أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والآقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلاة وسلاما على خير الأنام محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، يوم كمر كلهم الله سبحانه وتعالى ya sake dawo da mu wannan rana ta Juma'a 18 ga watan Dhulhijja 1436, wacce ta daidai da 2 ga watan Oktobar shekara ta 2015. Muna nan a cikin yardan Allah da sonsa da nufinsa da agajinsa da taimakonsa a cikin ci gaba da karatunmu na wannan littafi a ƙa'idu shi'a litnai ashariya su'alun wa jawab. Wannan karatu yana zuwa ma masu saurare daga Jami'u Abi Ubaida ibn al-Jarrah, babban masallacin Juma'a da ke kan titin bypass a cikin garin Kaduna. Satuttukan da suka wuce mun kwana a safha shafi na 203, wato mun karkara tambaya ta 129. Tambayar ita ce: mahiyar taqiyya wa ma fadluha inda shuyukhi al-madhhab shi'i? Wato mecece ake cewa taqiyya, sannan menene falalanta a wurin malaman Shi'a? Sai muka ce taqiyya idan ka ɗauke ta a aikace sannan ka duba ma'anarta, ba ta sauya da abin da Bature ke cewa hypocrisy, wato shine annifaq, munafinci. Domin taqiyya za ka bayyanar da abin da kai ba shi ka ƙudurta a cikin zuciyarka ba. To wannan ko ina jin shine abin da malamai suke ce mana da shi munafinci. Mutum zai ce da kai yana son ka amma baya ƙaunanka. Mutum zai ce shi musulmi ne a zahiri amma a cikinsa kafiri ne. Ina jin kamar shi ne wanda malamai suka mana bayani akan shi ake nufi da munafinci. To shine ma'anansa a wurin 'yan Shi'a. Dole ne mun karanto a wurinsu cewa ba za ka zame musulmi cikakke ba matuƙar ba ka zame munafiki ba. Sai muka karanta wasu nassosa wanda suke jinginawa ga Aliyu da kuma Imamul Hussein da kuma Abu Ja'far da kuma Abu Abdullah radiyallahu anhum ajma'in. Duk gaba ɗaya mutanen nan, Imamu Ali ya rasu a shekara ta 40 bayan hijira, Imamu Hussein ya rasu a shekara ta 61 bayan hijira, Abu Ja'far ya rasu a shekara ta 114, sannan Abu Abdullah ya rasu a shekara ta 148 radiyallahu anhu. Duk waɗannan lokaci da ake magana, musulunci yana da ƙarfinsa. To taƙiyar ko abin da suka ce shine ka bayyanar da abin da baka yadda da shi ba a zuciyarka, amma za ka yi mu'amala da mutane akan ka yadda da wannan abu. To sai muka ga cewa a zamanin waɗannan a'imman a wurinsu musulunci yana da ƙarfi. To in ko musulunci yana da ƙarfi, tsoron menene za su ji hadda za su bayyanar da abin da ba su yadda da shi ba? Ɗaya kenan. Abu na biyu, misali kaman Imamul Hasan radiyallahu an, in sun ce misali ya bayyanar da taqiyya, wani abu ne wanda yake ba gaskiya ba. Me yasa? Saboda a lokacin da ya sauka an yarjejeniya, ya ce ya sauka ya ajiye mulki. Ashe a lokacin kuwa Babu wani abu da za a tsorata daga wurinsa, bare har shi ya bayyanar da wani abu wanda bai yadda da shi ba, ko kuma bare a kashe shi kamar da suke ikirari. Muna fahimta? To yau insha Allah za mu tashi a tambaya ta as-su'alu 30 wa mi'a, tambaya ta 130. Za a mana bayanin falalolan taqiyya, amma a wurin 'yan Shi'a taqiyya tana da falala ga duk mutumin da ya kasance munafik. Mu kuwa cikin alƙur'anin mu wanda muka yadda da shi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: innal munafiqina fi darkil asfali minan nar walan tajida lahum nasira. Munafikai suna cikin ƙasar wuta, sannan ba za ka taɓa samun mataimaki wanda zai fishe su daga cikin azabar wuta ba. Mu abin da ƙur'ani ya ce mana kenan. Su ko sun ce a'a, ka zame munafiki akwai falala. Muna fahimta malamai? Malai ce: ma hukmu tarki taqiyya inda shuyukh al-madhhab ash-shi'i? Menene hukuncin barin taqiyya a wurin malaman Shi'a? Idan mutum ya bar taqiyya ya ƙi ya zame munafiki, menene hukuncinsa? Jim jawab. Suka ce anna tarikaha ka tariki salah. Don mutumin da ya bar taqiyya to kamar kai ka ce ya bar sallah ne. Menene hukuncin mutumin da ya bar sallah? To in dai har mutumin da ya bar sallah ya kafirta, domin al'ahdu alladhi bainana wa bainakum as-salah ba shine sallah, duk kuma mutumin da ya bar sallah ya kafirta. To barin taqiyya, ka ƙi zamewa munafiki a wurin 'yan Shi'a, to fa kamar ka bar sallah ne. Iftaru ala Sadiq rahimahullahu annahu qala, sun kago sun jingina zuwa ga Ja'far Sadiq, wai ya ce wa hasha, irin wannan magana ba zai yiwu ya faɗe ta ba. Law qult, wai Abu Ja'far ya ce da zan ce inna tarika taqiyyati ka tariki salah, don mutumin da ya ƙi zama munafiki kamar mutumin da ya bar sallah ne. Bi ma'ana mutumin da ya bar taqiyya kamar mutumin da ya bar sallah ne. Da zan faɗa muku haka, lakuntu sadiqa, ni da na kasance mai gaskiya ne. Ma'ana ba bambanci da mutumin da ya bar taqiyya da mutumin da ya bar sallah. Malamai, kuna fahimta? Wannan magana ta zo a cikin wani littafi mai suna Man La Yahduruhu al-Faqih, babu saumi yawmi shak, a cikin wannan babi. Sannan idan ka duba Wasailu Shi'a, babu wujubi taqiyya, babin da yake wajabta zama munafiki ma al-khawf ila khuruj sahib zaman, tare da tsoro dole ka ta mu'amala ka zama munafiki tsantsa har sai Mahadi ya bayyana. Summa zadu fil ghuluwi faqalu, sannan sai suka ƙara cikin azarbabi, sai suka ce inna tarkaha, lallai barin taqiyya, in ka ƙi mu'amala da taqiyya, min al-mubiqat, yana ɗaya daga cikin manyan zunubai masu halakarwa, allati hiya jahdun nubuwa, kamar ka ƙaryata annabci ne. Don mutumin da ya ce bai yadda da annabcin annabi ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, me ya matsayinsa malamai? To haka don mutumin da ya bar taqiyya a wurin Shi'a, awil imama, ko kuma kamar ka ƙaryata imamanci ne. Kun san duk mutumin da ya ƙaryata imamanci, wannan ma ba musulmi ba ne. Aw zulmu ikhwani, ko kuma a'a kamar ya zalunci ƴan uwansa ne. Aw taraka taqiyya, ko kuma kamar dai ya bar taqiyyan ne. Duk mutumin da ya barta, to ɗayan abubuwa guda uku ne: kamar ya ƙaryata annabci, ko kuma ya ƙaryata imamanci, ko kuma kamar ya zalunci ƴan uwansa, ko kuma a'a kamar kai ka ce ya bar taqiyan ne, bi ma'ana ya fice daga cikin musulunci. Wannan magana tana cikin Al-Makasibul Muharrama, a cikinta aka samu wannan magana. Thumma zadu fil ghuluwi faqalu, sannan sai suka ƙara Cikin azarbaɓi sai suka ce inna tis'ata a'shari din fi taqiyya. Idan ka kasa addini gida 10, to taran 10, 9 over 10 na addini dukkaninsa yana cikin munafinci ne. Ma'ana kaso ɗaya ne kawai shine wanda ba munafinci ba, amma kashi 9 na 10 dole sai ka zama munafiki. To kuma ne ina son tambaye ku, tsakanin kafiri da munafiki wanne ne yafi wani hadari? Tsakanin kafiri da munafiki wanne ne yafi wani hadari? Munafiki. To amma sai suka ce a wurin yan Shi'a taran 10 na addini duk an gina shi akan munafinci. An fahimta? Wala dina liman la taqiyata la. Duk kuma mutumin da ya ki zamewa munafiki, to wannan ba shi da addini. Ko da ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi zakka, ya yi hajji, in dai bai yi mu'amala da munafinci ba, to wannan duk wahala ya yi, ba shi da addini. Wannan magana ta zo a cikin Usulul Kafi, Kitabul Iman wal Kufr, babu taqiyya, babi na taqiyya, littafi na imani da kuma kafirci. Waɗannan maganganu jama'a, in fada a ce lecture ce muke zama muna yi, da lalle za a ce ƙage aka yi. Har na ji wani na cewa wai ana jifan su da wasu maganganu su da suke shi amma ba su san maganganun ba. To ai shi sa muka ce da yawan 'yan Shi'a sun ma jahilci Shi'a. Malamin su ne fa wanda wai sayyidi ne yake wannan magana. Wai wani mutum na magana daga Kaduna, su ma da suke cikin Shi'an ba su san waɗannan ababe ba sai daga bakinsa. To shi sa muka ce ai ba ku san Shi'an ba. Dama kuma ce fas'alu ahla dhikri in kuntum ar-rahmanu fas'al bihi wala yunabbi'uka mithlu khabir. Ba wanda zai baka labarin abu yadda yake sai wanda ya san shi. Kai dai ba kana samun yan kayanka ba kawai ana ta tara maka khumusi a nan can kuma ana maka aike? Ai shikenan an zauna lafiya, ciki lafiya baka lafiya. Amma a warware zancen yadda yake, to wannan sai ka dawo wurin mu. An fahimta? Summa zadu fil ghuluwi faqalu, sannan sai suka ƙara cikin azarbabi, sai suka ce bi anna tarkaha dhanbun la yughfaru abada. Barin taqiyya, in ka bar munafinci, wannan wani zunubi ne wanda ba za a taɓa gafarta maka ba har ka koma ga Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu inna Allah yaghfiru dhunuba innahu huwal ghafuru. To sai can wata aya sai ta ware wani laifi guda ɗaya, ta ce shi wannan laifin in dai mutum ya mutu yana yin sa, Allah subhanahu wa ta'ala bai anshi tubarsa ba. Za ku iya tuna wani laifi ne? Shine shirka ko? Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika wa man yushrik billahi faqad iftara wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. To kaga ashe shirka ne kadai a cikin Alqur'ani shine laifin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ba zai gafarta wa ma'abocin shi ba. Sai suka ce to taqiyya ma idan mutum ya ki zamewa munafiki, to yayi wani irin laifin da Allah subhanahu wa ta'ala ba zai gafarta masa ba. To wai wa yake gafara jama'a? Wa ke gafara? Ya ce hamim tanzilul kitabi min Allah al-aziz al-alim. Sai ce me? Ghafiri dhanbi wa qabil at-tawbi shadid iqabi dhit la ilaha illa huwa. To in dai shi zai gafarta zunubai, ya ce a'a shirka ce wacce yake ba zai gafarta ba. Kai mai tafsir al-Hasan al-Askari, ina ka samu wannan magana? Misali kana da mata biyu jama'a, ko kuma uku ko huɗu. Idan ya zanto za ka ɗauki zancen wannan ka kai ma wannan, ka ɗauko na wannan ka kai ma waccan, su sunan me za su sa maka tsakaninsu? Ban ji ba. Za ka yi kadari ko ka yi kima a wurin mata kenan. To in ba za ka yi kima ba a wurin waɗannan mataye naka da ka tara saboda karkasa zantuttuka da harsuna guda biyu, shin a wurin Allah ne subhanahu ta'ala sai ka zama munafiki za ka yi kima? Jama'a kuna fahimta? Wai shin Wani mutum ne aka ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri? Waye wannan mutum? Abdullahi ibn Ubay bin Salul. Za mu ce rahimahullah ko za mu ce la'anatullahi alaihi? Me yasa aka ce kada ya masa sallah? To sai kuma wani mutum ya ce maka a'a, wai ma in dai baka zama munafikin ba Allah ba zai gafarta maka ba. Ban fasan ko ni kada nake fahimta ba. Kuna fahimta? Qala Ali ibn al-Husayn Zainul Abidin alayhi assalam. Ali dan Husayn Zainul Abidin radiyallahu anhuma ya ce, wai a ce wasu fa yaghfiru Allahu lil mu'mini kulla dhanb. Allah subhanahu wa ta'ala yana gafarta ma mumini kowane zunubi. Wa yutahhiruhu minhu fi dunya wal akhirah. Allah subhanahu wa ta'ala yana tsarkake mumini daga kowane zunubi a duniya da lahira. Ma khala dhanbain, banda zunubi guda biyu. Tarka taqiyya, barin kasantuwanka munafiki. Wa tadyi'a huquqil ikhwan, da kuma salwantar da haƙƙin ƴan uwa. Eh, wannan wani abu ne sananne, duk mutumin da ya zalunci wani dama ai sai an zo ka nemi gafararsa, in kuma bai gafarta ba to za ku yi jayayya tsakaninka da shi ran alqiyama. Amma maganan ka kasance munafiki sannan Allah ya maka gafara, in baka zame ba gafara, ma sami'na bi hadha fil millati al-akhirah in hadha illa ikhtilaq. Wannan wani abu ne kagage. An fahimta? To wannan ita ce shi a fa jama'a. Shin wai ka taba ganin a nan kar ka tafi da nisa, wannan kasan ta taba wani shugaba a lokacin da ya so yana so ya raba kan mutane ya zarci, sai ya dinga kiran ɗaiɗaikun fitattun mutane na wani yanki. Sai ya ce to zan baka tikiti amma ka ja bakinka dan ka san mutanen ku. Sai ya kira wanda ya ce zan baka tikiti amma ka ja bakinka dan ka san mutanen ku. Ya kira wannan ya ce zan baka tikiti amma ka ja bakinka dan ka san mutanen ku. Ana fahimta? To gaba ɗaya sai zamana waɗannan mutane sai magana ta ɗan fita, wannan yaji, wannan yaji. To gaba ɗaya sai suka yi ittifaƙin cewa wannan shugaban mai sunan shi ban ji ba, saboda ya karkasa menene harsuna, ya ce ga wannan da shi ake yi, da wannan za a yi, wannan da shi za a yi. To sai zamana cewa ya yi kadari a wurinsu ko bai ba? Bai yi ba. Tunda ya zamana ya karkasa harsuna sai girman sa ya faɗi warwas. To in girman ka zai faɗi a wurin mutum ɗan uwanka saboda rashin magana guda ɗaya tsayayya, to Allah ne subhanahu wata'ala zaka karkasa bakuna ya zanto kana da kima. To me amfanin faɗin annabi da ya ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tajidu min shirarin nasi yawm al-qiyamah alladhi ya'ti haula biwajh wa haula biwajh. Zaka samu daga cikin ashirarai mafi sharrin halitta a wurin Allah subhanahu wa ta'ala na al-qiyama wanda yake da fuskoki guda biyu, ya zo ma waɗannan da magana sannan ya zo ma waɗannan da magana. To in ko da yana da matsayi da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai sa cikin ashiraran mutane ba. Malamai kuna fahimta? Waftara al-Kulaini, Kulaini ya kago. Qala Abu Abdullah alaihi salam, wai Abu Abdullah ya ce ya Sulaiman, ya kai Sulaiman, innakum ala dinin man katamahu a'azzahu Allah. Ko kuna kan wani addini ne, duk mutumin da ya ɓoye addinin Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ɗaukaka shi. Wa man aza'ahu azallahu Allah. Duk mutumin kuma da ya yaɗa addinin, yayi bayanin irin yadda addinin yake, ina tabbatar maka da ya kai Sulaiman, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya wulakantar da shi. Wannan magana ta zo a cikin Usulul Kafi, Kitabul Imani wal Kufr, babul kitman. A'a, to wai ni abin da fa na kasa ganewa jama'a, wane ne cikamakin annabawa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Shin akwai mutumin da za a yi koyi da shi a bayansa fiye da shi? To inda addinin nan ɓoye shi yake yi, ya ƙi ya yi bayani, ni da kai ta ina muka samu labarin musulunci har muka anshe shi? Akwai ta inda za a samu labarin? Yanzu wannan karatu da yake gudana, misali mutane suke bibiyansa, idan da yin shi ake a lulluɓe kaman ƙunzugu, Misali, yaya za a yi mutane su saurare shi su gane haƙiƙanin mutanen nan? Muna fahimta? Khubayb bin Adi radiyallahu an shine farkon mutumin da Qurayshawa suka tsere. Zan dan fitar darasi kaɗan, a bani hankali. Ina son kafa hujja da cewa da musulunci nan ɓoye shi ake yi, da ba wanda zai samu labarin shi. A lokacin da suka kama Khubayb radiyallahu an, sai suka masa turke kamar yadda ake wa dabba. Kuna fahimta? Aka mai turke a cikin gida kamar yadda ake wa dabba, aka ɗaure shi sai dai a bashi abinci. Wai ana kiwata shi, ana tattalin ranan da za a yi gangami domin a tsire shi. Amma abin da zai baka mamaki, ɗiyar mutumin da ya masa turke tana da wani yaro. Yaron yakan zo sai ya rarrafo wurin Khubayb, Khubayb sai ya ɗauke shi ya mishi wasa, ya masa wasa. Ita bata taba sani ba. Ran da ta fara ganin sa a hannun Khubayb radiyallahu an, sai jininta ya tsinke kamar ranta zai fita. Ta zo tana nema ta ansan shi, ya ce a'a, ki kwantar da hankalinki, ki mai da wuƙarki, sannan kuma ki ajiye kumfar bakinki. Mu addinin mu bai ce mu cutar da yaro ba. Ko da dai mahaifinki ya mai da ni kamar dabba, kuma na tabbata ba zan rayu ba, amma na gwammace in mutu akan musulunci, amma ɗanki in zai zo nan sau 10 babu abin da zai same shi. Kuna fahimta? Sai ya zama na yaron an sama Khubayb abinci radiyallahu an, zai zo za su ci tare. To saboda wannan abu ita da ta gani, sai take tambayan shi menene labarin musulunci, sai ya gaya mata. Yana fa ɗaure ne kamar dabba, amma ya musuluntar da ɗiyar mutumin da ya ɗaure shi a cikin gidan, shi bai sani ba. Ba wannan labarin nake son kawo ba, ina son mahallu shahid, abin da nake son fita. Idan da ɓoyewa yayi, bai yi bayanin yadda musuluncin yake ba, ita ɗiyar ma mutumin da ya turke shi za ta musulunta? To ta ina aka samu ɓoye addini? Babu inda ake ɓoye addini sai a shi'anci. Domin mu mun karanto mun sani, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yakan tura mutane ya ce ku tafi wuri kaza, neman kuɗi za su ko ku yaɗa da'awa. To ashe ko da addinin ɓoye shi ake, don me Annabi zai tura al'umma su tafi su je su yaɗa? Kar ku manta, awwalu safirin fil Islam Mus'ab bin Umayr radiyallahu anhu, daga garin Makka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ce je ka tafi garin Madina ka yaɗa wannan manufa. Addinin inda ɓoye shi ake, a tura shi daga garin Makka zuwa Madina kilomita 420 ne. Kuma ya je duk ƙabilun Madina gaba ɗaya sai da suka musulunta gabanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya hijira, sai 'yan ƙabilata ne ko salas. Mahallu shahid, abin da nake son fita, idan da ɓoye addinin nan ake, Annabi ya tura wasu mutane su yada. Kuna fahimta? Wa akhira, a ƙarshe, bi anna tarika taqiyyati kafir, suka ce duk mutumin da ya bar taqiyya wannan kafiri ne. Wannan magana ta zo a cikin Fiqh Rida libni Babawai, safha shafi na 338. Ga abin da suka ce kuma, kharaja an dinillahi wa dinil imamiyya, don mutumin da ya bar taqiyya ya ki zamewa munafiki, to wannan ya fita daga addinin Allah subhanahu wa ta'ala, ya kuma fita daga addinin imamiyya, 'yan shi'a da suke bin limamai guda 12. Wannan magana ta zo a cikin al-i'tiqadat, safha shafi na 108. At-ta'liq, rataya akan waɗancan maganganu. An Sufyan as-Simt qal, daga Sufyan ya ce, qultu li Abi Abdullah alayhi salam, ni na ce da Abu Abdullah Ja'far Sadiq, ju'iltu fidak, Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da rayuwata a barfansa gare ka. Yatina ar-rajulu min qibalikum, wani mutum yakan zo mana ta fiskanku, yu'rafu bil kadhib, an san shi ya shahara da ƙarya, kamar yadda Tusi ya ce mai Tahdhibul Ahkam, ni abin yakan dame ni.
Abin da yake damuna, mafi yawancin waɗanda muka roƙa suke kawo mana riwayoyi, za ka samu fasikai ne kuma suna riƙe da gurɓatacciyar aƙida, kuma su ne muka riƙa waɗanda yake ba mu da mu'tamad, madogara in ba su ba. Don haka sai Sufiyan yake cewa da Abu Abdullah, mutum yakan zo wurinmu ya shahara da ƙarya, maƙaryaci ne. Fa yuhaddisu bil hadis, sai ya ba da labarin wani hadisi, fa nastabshi'u, sai mu kazanta hadisin. Albasha'a muni, sai mu muna da hadisin. Yaya wannan abu yake? Zai zo ya ce kai ka faɗa, ko ya ce a'a Imam Rida shi ya faɗa, ko ce a'a Aliyu ne radiyallahu anhu, ko ya ce a'a Musa al-Kazim. Mu abin sai mu kazanta shi. Faqala Abu Abdullah alaihi salam, sai Abu Abdullah ya ce da shi, yaqulu lak, idan ya zo yakan ce da kai ne, inni qultu li laylin innahu nahar aw lin nahar innahu layl. Shi mutumin wanda ya shahara da ƙarya idan ya zo yakan ce da kai na ce dare yini ne ko yini dare ne. Qult, sai Sufyan ya ce la, a'a. Qal, sai Abu Abdullah ya ce, fa in qala laka hadha inni qultu fala tukadhib bih. In har ma da zai ce da kai ana cikin rana yini, cikin yini dare ake gani ko haske ake gani jama'a? Haske ake gani ko? To sai kalle kai ce kai, ko ka san Imam ya ce da ranan nan yinin nan dare ne? Ko kuma yanzu da muke cikin dare duhu muke gani ko haske? Sai ya ce da kai, kai ka san Imam ya ce da daren nan haske ne? To in ma ya gaya maka haka, kakka karyata wannan magana. Bi ma'ana in ya kalli namiji ya ce wannan mace ce, Imam ne ya faɗa, to ka yadda. An fahimci wannan? In kuma ya kalli mace ce kai wannan namiji ne a suran mata, Imam ne ya faɗa, to ka yadda. Mai yasa? Fa innaka innama tukadhibuni, domin idan ka ƙaryata shi to ni ka ƙaryata. Kaza ta aqida, shi yasa ake tara garke ana ta jansu. In an tara garke, misali garke aka tara su, ina ne matattaran garke? Zango ko? To sai ake kai su a tara. Ana fahimta malamai? Garke haka ta ake kai su zango a tara. Wannan shi ake ce da shi isti'ara. An fahimta? In ba haka ba, ta yaya za ka kalli dare, kowa ya san dare ne, ka ce yini ne, kuma ka ce wai a'a a ce gaskiya ne, kada a karyata? Wannan shine dalilin da yasa kaga yan Shi'a suna makauniyar biyayya. Ga wanda suka tasa a gaba fasiki ne, ɗan tasha ne, ɗan kashin kasuwa ne, an fahimta, ƙazantacce ne, amma wai sai a kau da kai daga ayyukan da ake wai duk abin da yake wannan addini ne, saboda an ce shi yanzu ya zama mujtahidi, shi kuma mujtahidi la yu'arad wa la yu'tarad alai, shi ba a ce da shi dan me, ba a ce da shi me yasa, sai abin da ya ga dama ne zai. Wannan magana jama'a ta zo a cikin Mukhtasar Basair Darajat, safha shafi na 190. Fa hadha an-nass wa ghayruhu kathir, wannan nassin da waninsa suna da yawa. Yadullu ala anna min ash-shi'a, yana nuni akan daga cikin 'yan Shi'a man yastabshi'u riwayati shuyukhihim, akwai wanda yake kazanta riwayoyin malamansa, anil a'imma, daga a'imman su din ma, walakinnahum, sai dai su malaman, yulzimunahu bil imani al-a'ma biha, suna lazimta mashi yin makahon imani da wannan nassi. Za a ce kar ka kuskura ka saba, kar ka, a'a ka bi kawai, naka bi kawai. An fahimta? To Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi ma sahabbai sukan tambaye cikin abin da ba su gane ba. Da nassin Qur'ani ma kafin ka je nassin hadisi. Ya ayyuhal ladina amanu la tas'alu an ashiya in tubda lakum tasu'ukum wa in tas'alu anha hina yunazzalu alqur'anu tubda lakum afa Allahu anha. Ya nuna kenan ana tambaya. In za ku yi tambaya lokacin da Alqur'ani yake sauka, so za a muku bayani.
Sannan sau da yawa ai za a zo a ce maka wa yas'alunaka 'anil mahid qul huwa adha. Ai tambaya ce. Yas'alunaka 'anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nas. Wa yas'alunaka 'anil yatama qul islahun lahum khair. Wa yas'alunaka madha yunfiquna qul al'af. Ba ga shi nan ba? Wa yas'alunaka 'anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa. A duka tambaya ne. To manzon Allah sallallahu alaihi ana tambayansa. Sai ce a'a, kar ka tambaya, kawai ka bi naka, kawai bi. Shi yasa aka samu ne ke cewa wai shi yana iya saba wa Allah saboda malamin sa, yana iya saba wa manzon Allah saboda malamin sa sallallahu. To wannan shine dalili, saboda Allah zumta musu makahon biyayya. Malamai, kuna fahimta? Waftara an Jabir, sun kago daga Jabir bin Yazid al-Ju'fi, qal, ya ce qala Abu Ja'far alayhi salam, Abu Ja'far ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wa ali, wai annabi ya ce alaihi salatu wassalam, inna hadisa ali Muhammadin sa'bun mustas'ab. Lallai zance game da mutanen gidan annabi alaihi salam wani abu ne mai wahala kuma mai sarƙaƙiya. Kuna fahimta? La yu'minu bihi illa malakun muqarrab. Ba wanda zai yi imani da irin wannan hadisin sai wani mala'ika makusanci, aw nabiyyun mursal, ko kuma wani annabi da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko, aw abdun imtahana Allah qalbahu lil iman, ko wani bawa wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabi zuciyarsa da imani. Ka ji dabara ko? Ko dai mala'ika shine zai yarda da wannan, ko kuma wani annabi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ko a'a wani bawa da Allah ya jarrabi zuciyarsa da imani. To wai kai din sai a nuna maka kai yanzu ka zama wannan bawa da Allah ya jarrabi zuciyarka da imani. Don haka duk abin da aka faɗa zaka yadda, zaka yi imani. Fama warada alaikum min hadithi ali Muhammad falanat lahu qulubukum. Idan wata magana ta zo maku game da abin da ya shafi gidan mutanen annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sannan zuciyarku ta yi laushi zuwa ga wannan magana, lanat lahu qulubukum, zuciyarku ta yi laushi zuwa ga wannan magana, wa araftumuhu faqbalu, sannan kuka san maganan, to ku anshe ta kai tsaye. An fahimta? Kama a zo a ce maka ai Muawiya radiyallahu an ya dinga kunuti yana la'antan Aliyu wata ɗaya. Ka anshi wannan magana saboda zuciyarka ta yi laushi, ta jayu gare shi. An fahimta? Banu Umayya sun dinga kunuti suna la'antan Ahlul Baiti wata ɗaya ko uku. Ka anshi wannan magana ka jayu gare ta. Ana fahimta? Wa mashma'azzat minhu qulubukum, abin da zuciyarku ta kyare shi, ta kyamace shi, wa ankartumu, sannan kuka ƙi shi, farduhu ila Allah wa ila Rasul, kuma da magana zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala kuma zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa ila al-alimi min ali Muhammad, sannan kuma da magana zuwa ga wani masani daga cikin mutanen gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa innamal halik, kaga halakakke jama'a, an yuhaddisa ahadukum bi shay'in min, wani mutum daga cikin ku ya ba da labari game da wata magana da ta shafi alul bait, mutanen gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam, la yahtamilu, magana ba zai iya ɗaukanta ba, bai yadda da ita ba, fa yaqul, sai ya daura cewa wallahi ma kana hada, wannan magana ba haka ta kasance ba, wallahi ma kana hada, wannan magana ba haka ta kasance ba. Wal inkaru huwa al kufr, to wannan musun da zai yi ya fidda shi daga cikin musulunci, dama a waje yake, wannan shine tsantsan kafirci. Wannan shi sa kaga maganganu da yawa, sai kaga mutum wai shi mujtahidi ne ko sayyidi, ya tara mutane shi ai Ja'da bintu Ash'as bin Qais ai ta sanya ma Hasan goba, sai mutum ya zudda hawaye shi shi kanci wai an kashe jika manzo su sallah. Malamai, kuna fahimta? Amma yaqudu basiran la aba lakum, shi makaho ne yake jan makafi, to ina ne za a cikin rami? To abin da yake faruwa kenan.
Kuna fahimta? Wannan magana ta zuwa cikin Basairud Darajat. As-su'al al-wahid wa thalathuna wa mi'a, tambaya ta 131: mata tutraku at-taqiyyatu 'inda shuyukh ash-shi'a? To yaushe ne ake barin munafinci a wurin malaman Shi'a? Yaushe ya kamata yanzu ka cire riga ta munafinci? Jim jawab: التقية ملازمة للشيعي ما دام في ديار المسلمين. تقية munafinci wajiba ce ga ɗan Shi'a matuƙar yana cikin gidajen musulmai. Wajiba ce ga ɗan Shi'a matuƙar yana cikin gidajen musulmai. Fa ulama'u Shi'a, malaman Shi'a, yusammuna daral Islam darar taqiyya, suna kiran gidan musulunci gidan munafinci. Iftara, sun kago. Wattaqiyatu fi dari taqiyyati wajiba, yin munafinci a gidan munafinci to wannan wajiba ce, domin duk garin da ba na Shi'a ba ne suna kiran wannan gida ko gari ko ƙasa daru taqiyya, gidan munafinci. An fahimta? Wannan shine dalilin da yasa kaga misali abin da ya faru a Saudiya, wasu al'umma wai suna ta zanga-zanga. To zanga-zanga dai muna son ku sani ba musulunci ba ne. Mutumin da ya fara zanga-zanga wani mutum ne wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya masa baki. Bayan Annabi sallam ya yi rabo, sai mutum ya ce da Annabi: "Ittaqillah, ka ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, i'dil, kai adalci." Annabi ce: "Wai ak, kai canka, kai tur da kai, faman ya'dil illam a'dil ana, wa zai yi adalci in ban ni ban yi adalci ba?" Bayan ya ba da baya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce: "Kun ga wannan mutum?" Ce zai fito daga tsatsansa wasu mutane waɗanda suna karatun Alkur'ani amma baya wuce maƙoshinsu, suna ficewa daga cikin musulunci kamar yadda kibiya ke fita daga gindin baka. Muna fahimta? To duk inda kaga zanga-zanga, jikokin waɗancan mutum ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa baki. Sai aka ce: "To ya zai kasance?" Sai aka ce: "A'a, Aliyu ne zai kashe shi radiyallahu anhu." Kuma Aliyu ne ya kashe sa a cikin yaƙin Khawarijawa da suka fito suka yi bore. To al'amari ya faru. Kaga ba ƙasashe da yawa, misali kamar Mauritania, sun rasa mutum kusan 86. Nan Najeriya sun rasa mutane kusan 64. Wani abu ne wanda Allah subhanahu ya aiko sa. Sannan sai aka samu wani marubuci daga Misra, amma mazaunin Saudiya ne. Abin da yake cewa, yana kiran gwamnatin Saudiya su ƙara ma'aikatan lafiya a cikin mausim wurin taro irin na hajji, domin ya ga wani irin mutuwa wanda a yaƙi ma da ya je bai ga irin wannan mutuwa ba. Ya ce akwai mutanen da ba su yi bleeding ba internally, ba su da jini ba, ba su yi rauni ba, amma an samu da yawa sun rasu, wanda shi yana da tunanin akwai abin da aka fi samu mutanen nan. To ko menene, muna roƙon Allah ya taimaki gwamnatin Saudiya ya ganar da ita ko menene. To sai wani ya tashi, sai ka ji kare yana haushi, wannan ɗan sarkin a kamo shi a ɗaure, kai sai ka kama shi magani kana iya. Muna fahimta? Wai ai Karbala tana tara mutum miliyan 25. A ina ta tara mutum miliyan 25? Ba a san da taron su ba. Muna fahimta malamai? Iraq tana da kuɗin da Saudiya take da shi? To waɗannan abubuwa ne waɗanda yake siyasa ta shigo. In ka duba Siriya misali, akwai ƙauyen da Bashar ya je ya wiping off mutanen gaba ɗaya, hatta dabbobin da ke cikin ƙauyen ba su ba. Me laifinsu? Saboda aƙida su ba ɗaya ba. Shi ba Yahude ne, Yahudanci yake wa aiki, waɗancan ko manzon Allah suke bi su sallah.
Amma ba wanda ka je magana sai wannan abu da Allah ya aiko shi ana ta waye kaza kaza. To yanzu saboda ka duba ba musulunci ba ne a gaba, akwai ƙasar da suka ce lallai lallai a mai da gawawakin su ƙasashen su. Ana fahimta? Shin mutumin da ya rasu a ƙasa ta manzo Allah sallam, in har ya kasance musulmi ne, akwai darajar da tafi wannan? To sai aka samu wata ƙasa suka ce a lallai lallai gawawakin su a maida musu da su. To muna roƙon Allah, musulmai da wannan abu ya same suka rasu, Allah ya ba su aljanna. Musulmai da suka rasu a can a wannan wurin taro na hajji, muna roƙon Allah ya ba su aljanna. Muna fahimta? Eh, amma wannan magana ɗalibi ne kawai zai gane ta. Mu koma kan karatu, jama'a. Wa yusammuna dar al-islam aidan bi dawlati al-batil. ‘Yan shi'a suna kiran gidan musulmai da wato gurɓatacciyar ƙasa. Iftaro, sun ƙago, suna cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk mutumin da ya kasance yana imani da Allah subhanahu wa ta'ala da rana ta ƙarshe, fala ya takallam fi daulatil batil illa bittaqiyya, kada ya kuskura yayi magana a cikin ɓatacciyar ƙasa sai da munafinci. Wa yusammuna dar al-islam aidan bi dawlati adh-dhalimin. ‘Yan shi'a suna kiran garuruka na musulmai da ƙasashen azzalimai. Kaga sunaye da yawa: darut taqiyya, daulatul batil, daulatul zalimin. Duk ƙasan da ba ta shi'a bace, abin da ‘yan shi'a ke ce mata kenan. Iftara, sun ƙago. التقية فريضة واجبة علينا في دولة الظالمين. Munafinci farilla ne, wajibi ne a kansu su ‘yan shi'a a cikin ƙasa da yake ta azzalimai ne. Faman tarakaha, don mutumin da ya bar munafinci bai zame munafiki ba, faqad khalafa dinal imamiyyati wa faraqa. Wannan ya bar addini irin na imamiyya waɗanda suke bin shi'a, wato a imma guda 12, ya kuma rabu da wannan addini. Wannan magana ta zo a cikin Biharul Anwar, babu taqiyyati wal mudara. Kenan abin da za mu iya fahimta daga waɗannan nasoshi, jama'a, dukkanin a'imman 'yan shi'a a wurin 'yan shi'an su menene su? Munafikai a wurin su kenan fa. Amma ni a wurina Ali radiyallahu anhu ba munafiki ba ne. Ban san ko kuwa. To alhamdulillah. Amma su a wurin su, su 'yan shi'a, Aliyu munafiki ne, iyazan billah. To kaga ba wani mutum da zai fita wata magana ya ce a'a, wai su da ahlus sunna sufaye wai aqidun su ɗaya wurin san ahlul bait. Allah, ina son ka nuna mani wani ɗan ɗariƙa guda ɗaya da ya la'anci Abubakar. Ka taɓa ganin sa? Yayyen iyayenmu ai ɗariƙan suke, amma ba mu taɓa jin ɗan ɗariƙa da ya ce Allah ya tsine ma Abubakar ba. Kai ka taɓa ganin sa? To ashe duk wanda zai magana cewa aƙidan su ɗaya da sufaye, a'a, kada ya haɗa ainihin Hassan da Hussein. Sai da Hassan ya shekara ɗaya sannan aka haifi Hussein radiyallahu anhu. Ana fahimta? Don haka daban suke. ‘Yan ɗariƙo mutane ne waɗanda suke son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka nuna mani wani ɗan ɗariƙa guda ɗaya wanda ya buɗe baki ya ce bai yadda da annabcin manzon Allah ba. Ka taɓa ganin sa? To ‘yan shi'a sun faɗi wannan. Ni'matullahi aljazairi shi ya faɗi wannan. Ka nuna mani ɗan ɗariƙa guda ɗaya wanda ya buɗe baki ya ce bai yadda da Allah ba, ya rubuta a cikin littafi. To ‘yan shi'a sun faɗi wannan a cikin Biharul Anwar. Ni'matullahi aljazairi ya faɗa, ya ce ba mu yadda da Allahn da Muhammadu ba ne manzonsa sallallahu alaihi wasallam, sannan ba mu yadda da Muhammadun da Abubakar ba ne khalifansa. ‘Yan ɗariƙo sun faɗi wannan. To ta ina ne ɗariƙa ta zama daidai da shi'a? Ɗan ɗariƙan ma da kaga yana raɓan ɗan shi'a bai san shi'an ba ne. Malamai, kuna fahimta? Don haka ba daidai suke ba.
Ba hanyar su ɗaya ba, sai dai kawai mutum zai faɗi wannan domin a kore a sha da ƙarari. Ba daidai suke ba. Sannan ka nuna mani ɗan ɗariƙan da ya ce bai yarda da ƙur'ani ba. Ka taɓa ganin sa ya ce ƙur'anin nan bai cika ba, ban yarda da shi ba. To ƴan shi'a sun faɗa, mai darban haidariya ya faɗi wannan magana, ya ce kaka kuskura ka kama mana hujja da alƙur'ani, ba mai yarda da shi ba, saboda Usmanu ne ya haɗa kayansa. Ka nuna min ɗan ɗariƙan da ya rubuta wannan magana. To in jama'a sun gane wannan sun fahimta, don ma ɗan ɗariƙan da kaga ya raɓi ɗan shi'a bai sani ba ne. Tsakaninmu da ɗariƙa bambancin mu kaso 15 ne, amma 85 tare muke. Allahnmu irin na ‘'yan ɗariƙa ne, ƙur'aninmu irin na ‘'yan ɗariƙu ne, sahabbanmu irin na ‘'yan ɗariƙu ne, manzonmu irin nasu ne, alƙiblanmu ɗaya ne. Ka nuna mani ɗan ɗariƙan da ya ce maka yana da alƙiblar da tafi Ka'aba. To amma ‘'yan shi'a sun ce Karbala tafi Ka'aba, sun ma ce wai in bacin Karbalan Ka'aban ma da ba same ta ba. Don haka bambancin mu da ‘'yan ɗariƙa kashi 15. Kuna fahimta malamai? Mala ya ce wa aujabu mu'asharata ahli sunnati bittaqiyya. ‘Yan shi'a sun wajabta mu'amala da ahli sunna da munafinci. Bawwaba shaykhuhum al-amili, al-hurr al-amili, ɗaya ne daga cikin malaman su, yayi wani babi yana cewa babu wujumi ashrati al-ammati bittaqiyya. Wannan wani babi ne wanda yake wajabta mu'amalan gamayyar mutane da munafinci. Idan ka duba wasa'ilu shi'a, kitabul amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar, zaka sami wannan magana, babi na 26. Tanaqud, cin karo. Laqad iftaru, sun kago. Faman taraka at-taqiyyata qabla khuruji qa'imina falaysa minna. Don mutumin da ya bar kasantuwan shi munafiki, ya bar munafinci gabanin mahadi ya tsayu ya bayyana, to wannan ba shi tare da mu. Wannan magana ta zuwa cikin Kamalu Din wa Tamamun Ni'ma, babu al-khamis wa thalathin, ma ruwiya an Rida Ali ibn Musa alayhi salam fi an-nass ala al-qa'im wa fi ghaibati. Wa limadha? To menene yasa duk mutumin da ya bar taqiyya ba shi tare da 'yan shi'a? Ajaba shaykhuhum Muhammad Baqir Nisat, wani daga cikin malaman su ana kiran shi Muhammad Baqir, ya ba da ansa yana cewa li'anna tarkaha yu'addi, domin barin taqiyya yakan kai ila but'i wujudi al-adad al-kafi. Idan aka bar taqiyya, to wannan zai kai ga rauni da kuma sanyin samun isasshen adadi min al-mukhlisin, na daga cikin masu tsarki, al-mumahhisin, masu tsafta, alladhina yushakkilu wujuduhum ahad ash-shara'it, wanda tattaruwansu zai haifar da samun ɗaya daga cikin sharuɗa al'asasiyya na asali lizuhur, domin bayyanan mahadi. Ba ku fahimci maganar ba. Abinda suke cewa, in ji Muhammad Baqir Nisat, barin munafinci zai haifar da sanyin samun adadin da ake da buƙata. Amma idan ana ta yin munafinci, munafincin zai kai ga za a samu adadi isasshe wanda su za su yi haɗaka, domin sai a jira saukan mahadi kuma sai a ci gaba da aiwatar da aiki. Amma idan ba a lazimci munafincin ba, to babu yadda za a samu wannan adadi da ake da bukatuwarsa. Shi yasa sai ka ta mu'amala da ɗan shi'a, ba ka iya sanin ɗan shi'an ne. In dai kaga ya ce maka shi ɗan shi'a ne, to ya riga ya bayyana ne. Ana fahimta? Akwai wata yayin Malam Adam da ita ma ta mutu a can tsallake, can cikin abin nan, wannan abu da ya faru ina can Saudiya ba. Eh, na ji mutane suna fito wai ta yi shahada, mace jarima gwarzo. Wala taqfu ma laysa laka, abin da baka da sani kake magana kansa. Inna sam'a Wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu. Bakin nan sai an tambaye ka shi, idan nan ma sai ka ba da bayani, zuciyar ma abin da ta buga sai ka faɗa. Kawai kuma shi kenan dan dai mutum ya mutu a Saudiya, kuma shi to Abuja ma ina ya mutu? A ban fasan ko ni kadai ke fahimta ba, ko ba kan karatu. As-su'alu ath-thani wa 30 wa 100, tambaya ta 132: لماذا نشاهد بعض الشيعة يصلي خلف أئمة المسجد الحرام والمسجد النبوي؟ To me yasa muke ganin wasu daga cikin 'yan Shi'a suna yin sallah a bayan limaman harami da kuma limaman masallacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Jim jawab, amsa. Iftara shuyukh shi'ati hadhihi riwaya, malaman Shi'a sun kago wannan riwaya. Ga abin da suke cewa cikin Alkafi: babu rajul yusalli wahdahu thumma yu'id. Babi na mutum zai iya sallah shi kadai sannan ya nanata. Man salla ma'ahum fi saff al-awwal, duk mutumin da ya salla tare da Ahlus sunna a masallacin harami ko kuma a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sahu na farko, kana kaman salla khalfa rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi. To wannan mutum kaman yayi sallah bayan manzon Allah ne sallallahu. Ban ba san ko kuna fahimta ba. Wai duk mutumin da ya salla a bayan Ahlus sunna a lokacin taqiyya a sahu na farko, to kamar yayi sallah bayan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To kaga ana akwai dakikanci da dabbanci guda biyu. Babu wani mutum da za a ce yayi kama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan babu irinsa, ba a taɓa yin irinsa ba. An fahimta? Abu na biyu, muna iya fahimtar falalar sunna akan Shi'a, domin wannan riwaya gashi ta zo a cikin Alkafi ne, littafin da suke tunƙaho da shi na farko a duniyar Shi'a, wanda suke cewa ba a taɓa yin wani littafi sahihi ba irin Kafi a cikin musulunci ma, abin da suke cewa kenan. To littafin ne yake cewa an kai sallah bayan Ahlus sunna a lokacin ghaiba, lokacin da babu Imam ya faku, kamar kai sallah bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan falala ce ko ba falala ba ce? To in ko falala ce, to ya kake faɗa da sunnan kuma ka ce sunnar wai ba wata aba bace? In dai wannan falala ce, me yasa kake faɗa da sunna? Kuna fahimta? وعلق إمامهم الأكبر الخميني بقوله، خميني sai ta'aliki akan wannan magana da cewa wala raiba, babu shakku, babu tantama, anna salata ma'ahu sallallahu alaihi wa ali sahiha, wai sallah tare da Annabi salam ingantacciya ce, zatu fadilatin jamma, ma'abuciyar falala ce mai yawa. Fa kadhalika salatu ma'ahum, haka kuma duk mutumin da ya salla da Ahlus sunna halat taqiyya a lokacin munafinci, to kamar yayi sallah ne bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in ko ka san haka, me yasa kake faɗi kake cewa Ahlus sunnan kafirai? Kuna fahimta? Wannan magana ta zo a cikin Kafi har wa yau. A wancan magana ta farko ta zo a cikin Tarihul Ghaibatul Kubra, wannan magana ta zo a cikin Kafi ta biyu, wannan ta uku ta zo a cikin Risalatun fi Taqiyya dimna al-juz' ath-thani min Rasail al-Khumaini. Waftara, sun kago, man salla khalfa al-munafiqina bi taqiyya, duk mutumin da yayi sallah bayan munafiqai, Ahlus sunna kenan fa, da taqiyya da munafinci, kana kaman salla khalfal a'imma, to wannan zai kasance kamar mutumin da ya salla bayan a'imma ne. Malamai, kuna ko fahimta? Wai duk mutumin da ya salla bayan Ahlus sunna a irin yanayin da liman Imam ya fako, to wannan kamar ya yi sallah a bayan Imam ne. To Imam din ma bai da daraja kenan. In dai ka ce wa mutum munafiki, ka ce da ƙasa ta musulunci wanda ba ta Shi'a ba daulatu zalimi, ka ce da ita daulatu ko daru taqiyya, gidan munafinci, ka ce da ita daulatul batil, ɓatacciyar ƙasa, sai kuma a cikin ɓatacciyar ƙasar kuma ka zo ka bi shugaba liman kai sallah a bayansa, kuma aka ce a'a, wai kuma sallar ka ta inganta kamar ka yi ta ne a bayan Imam.
A ɓatacciyar ƙasa ba. To kana tunanin za a samu ƙasa ta ɓace sannan mutane su kasance na kirki jama'a? Idan ƙasar ɓatacciya ce, shi wanda zai ja sallan wane ne? To in ko kai sallah bayan ɓatacce kuma aka ce ɓataccen nan ya fi imam ɗinka, ashe shi imam ɗinka shi ma wane ne? To kaji ba abin da kenan yake a wurin yan shi'a ne fa, ban san ko kuna fahimta ba. Kaga duk a imman su a wurin su lalatattu ne, a wurin su fa kenan su. Muna fahimta? To shi sa abubuwa da dama nake cewa idan da mutanen nan suna da basira suna iya ganewa, baka bukatan ka zama wani shehi. Shi an cinna idan ka kalla ka ɗaura ka gani ka sa a ma'auni, za ka iya gane inda aka dosa, za ka iya gane inda aka nufa. Shi yasa wasu 'yan shi'a guda biyu suka suna munakasha, sai wani ɗayan su yake ta wai wannan yayi ka kausan zagi, ya zagi Malam Khamis. Sai dai ce a kai malam, gaskiya fa shi an cin nan ba tsakani da Allah akwai matsala, tsakani da Allah in dai magana za a yi ta gaskiya. Kuma mutumin nan fa shi da hujjoji yake magana, ya ce ga inda ya samo, mu kuma kawai sai dai a ce kar ku saurare shi, ba a ba mu hujja. To tsakani da Allah ba in dai magana ce ta gaskiya ne, ka cire maganan wai abin nan, magana ta Allah. Sai wani ahlu suna ce to kai ma ashe ka gane abin da ni ma na gane da ni da malami na ce to abin da tun da mun riga mun shiga ne, kai dai ita taya mu da addu'a. Wai sojan badakkare ne ko ba guje ce to mu ne muna nan mun shiga muna nan. Ba fada za ka yi ba. Ƙa'ida idan kana neman ka gane abu ko maƙiyinka ne ka ji ya zage ka, sai ka sa kanka a ma'auni. Shin abin da maƙiyin nan nawa ya faɗa a kai na haka nake? To Allah ya taimake ka sai ka gyara. Idan ba haka ba ne sai ka bar shi da ƙiyayyarsa. To amma kai an ce ka saurari karatu, kar ka bi wannan magana, kage ce. Kuma duk maganganun nan tun da muke yi sun kasa warwaro. Na faɗa kuma na nanata, kuma yanzu ma zan saki na ce ba za su warwaro ba sai kai abubuwa guda uku. Ko dai ka ce malaman da nake ambatowa ba malaman ka ba ne, ko kuma ka ce littattafan ba naka ba ne, ko ka ce ni mai karatun ban san karatun ba. To in an yi haka to shikenan magana shikenan sai mu naɗe kayan mu. Amma in wannan abu fa bai yiwu ba, to kar ka taɓa tantama malaman naka ne, littafan naka ne, kuma karatu Allah ya ba mu idanu a cikinsa. Allah muke roƙo ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya taimake mu akan binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya taimake mu akan guje mata. Su ma waɗanda muke karatun dan su, Allah kar ka kashe su akan wannan kafirci, Allah ka tsamar da su. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.